Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 10. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labaran. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da "Ka auri Suhailat," Ni'ima ta faɗa fuskar ta babu alamar wasa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba a babi na 10. Kallon Ni'imar yayi cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba, wace Suhailat?" Ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Suhaila dai ta nan gidan, ƙanwar ya Abdul. Wallahi tana son ka. Na daɗe da sanin Suhaila tana son ka, don haka kai ma ka so ta, ka yi mini haka zan yi farin ciki." Girgiza kai yayi ya ce, "Ina Ni'ima, ba zan iya auren Suhaila ba, yarinyar ba ta da kunya ko kaɗan." Musaddiq ya ƙarasa maganar tare da jan ƙaramin tsaki. "Haba uncle, kai fa ka ce duk abin da na ce za ka yi, to please ka auri Suhailat, shine kaɗai abin da za ka yi ka faranta min rai." "Na ji, amma please ki ban lokaci zan yi tunani, don gaskiya kina son sani a cikin matsala." Musaddiq ya yi maganar yana kama hanyar tafiya. Murmushi ta saki na jin daɗi don ta yadda Musaddiq masoyinta ne tunda har yake son farin cikinta. Juyawa ta yi ta nufi hanyar falon su. Wayar ta ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Dubawa ta yi ta ga wannan namba ɗin ne dai da a kullum sai an turo mata da text kamar jaraba. Da tana tunanin Musaddiq ne, to amma yanzu ta fara tunanin kamar ba shi ba ne, tunda shi kam yanzu sun ka rabu. Ko buɗe text ɗin ba ta yi ba ta shige falo. Da sallama Mami ce zaune ita ɗaya da waya a hannunta, da alama magana ta gama yi. "Yauwa umman Mami, kin dawo ko?" Mami ta tambaya. "I Mami, na dawo, Musaddiq ya fahimce ni sosai, mun yi rabuwar daɗi," Ni'ima ta ba Mami amsa. "Masha Allah, na yi farin ciki da hakan. Yanzu dai tashi ki shiga kicin ki buɗe fridge. Akwai wata jarka da na sa ta cikin ciki. Masha Allah, na yi farin ciki da hakan. Yanzu dai tashi ki shiga kicin ki buɗe fridge. Akwai wata jarka da na saka ta ciki jiya, ki ɗauko min ita. Daga gefe kuma akwai wasu ƙananun robobi, duk ki kwaso min su." Tashi Ni'ima ta yi don cika umarnin Mamin. Duk da ta kwaso tare da zubewa Mami a gaba ta ce, "Mami, gashi nan." Ummin Mami, saurare ni da kyau, duk waɗannan magungunan don ke na sayo su, don haka daga yau za ki soma son su har ranar da za a yi aurenki. Turo baki Ni'ima ta yi ta ce, "Allah Mami, ni fa dama baki sayo komai ba, kawai ki bar kuɗinki." Zaro ido Mami ta yi ta ce, "Au, mantawa na yi, ai ban yi shawara da ke ba yayin sayowar. Oya maza ki ɗauka ki fara sha tun kan raina ya ɓaci." Mami ta yi maganar fuska babu wasa. Kan dole Ni'ima ta soma shan maganin ba don ta so ba. Kwanci tashi asarar mai rai haka yake. Don kuwa kwanakin auren Ni'ima da ya Abdul sai ƙara matsowa yake, domin kuwa sauran kwana 5 kacal. Sai shirye-shiryen bikin suke ta yi ɓangaren amarya da ango, har yanzu babu wata magana da ta taɓa haɗa su. Shi yana jin haushin irin yadda take nuna wa Musaddiq so, ita kuma tana masa kallon mugu wanda ya shiga tsakaninta da masoyinta. Ko a hanya suka haɗu ba wanda ke wa wani magana. Yau dai ya ƙudurci niyyar sai ya yi mata magana don ya lura yarinyar tana da girman kai. Sai dai kuma zuciyarsa ganin duk abin da Ni'ima take yi take yana matuƙar burge ta, har yakan kasa nutsuwa duk sanda bai yi tunaninta ba. Zaune yake saman kujerar da ke ɓangaren sa, wayar shi yake latsawa. Sai ga Sagir ya zo wajen yana faɗin, "Ya yau baka sayo mana ice cream ba?" Murmushi ya saki tare da gyara zama ya ce, "La, na manta ne fa, amma anjima zan fita na sayo muku, yanzu dai je ka kira min antinku."
Da sauri Sagir ya nufi falon. Ni'ima ce da Mami. Ni'ima tana gyara ɗaurin ɗankwalin kanta. Fitowarta daga wanka kenan ta fito falo. "Anti, ya Abdul ya ce ki je." Zaro ido ta yi cikin tsoro, sai kuma ta gyaɗa kai alamun amsawa. A tunaninta Mami bata ji ba, don haka sai ta yi kwanciyarta kan kujera. Cikin ranta ta ce, "Babu inda za ni, salon ya kuma min muguntan da ya saba." Minti kusan 10 kenan da aikowa, amma Mami ta ga Ni'ima ba ta da alamar tashi, don haka sai ta ce, "Ummin Mami, ba ke na ji Sagir ya ce yayanku na kira ba?" Turo baki ta ce, "Ni fa wallahi Mami ban son na je ya yi min muguntan da ya saba min. Banda ma mugunta, ina ruwansa da ni?" Gyaɗa kai kawai Mami ta yi ta ce, "I lallai ummin Mami, mijin da zaki aura kike faɗawa haka? To bari ki ji, maza tashi ki ɗauko hijab ki zo ki wuce tun ranki bai ɓaci ba. Wallahi matuƙar kika ce haka zaki riƙa yi, za mu samu matsala da ke, don ba haka kika ga ina yi ba. Tashi maza." Miƙewa Ni'ima ta yi tana ture-turen baki, ta je ta ɗauko hijab ta fita. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa cikin tafiyar ta mai cike da natsuwa da ɗaukar hankali wanda ya gani. Cikin siririyar muryar ta ta yi sallama. Da ƙyar ya amsa kamar wanda aka wa dole. "Ina yini yaya?" ta faɗa. Bai amsa ba, sai ma wani harara da ya cilla mata. Ya ce, "Ni fa ba dogon magana na kira ki yin ba, don haka ki min shiru. Dama kiran ki na yi na ji wani tanaji kike wa wannan auren." Ya yi tambayar yana kallon ta. Dukar da kanta ƙasa ta yi, wasu zafafan hawaye suka tsiyayo daga idanuwanta. Gaba ɗaya maganar sa ɓata mata rai yake, ba ma kamar yadda yake mata komai da isa-isa. A karo na biyu ya kuma mata tambayar, nan ma shiru, ta ƙi amsa masa. Haka ya gaji da tambayar da ya yi shiru, don ya lura ba za ta masa magana ba. Wata uwar tsawa da ya daka mata ya ce, "Ke, tashi ki ban waje, sha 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 kawai." Jikinta ne ya ɗauki rawa, da sauri ta tashi ta bar wajen kamar yadda ya buƙata. A daidai ƙofar falo ta tsaya tana share fuska gurin kar Mami ta yi mata faɗa. Haka dai Ni'ima ta kasance cikin wannan yanayi har Allah ya sa ranar ɗaurin aure ya zo. Alhamdulillah, an ɗaura aure lafiya kan sadaki mafi daraja. Ni'ima da Ya Abdul dai babu wanda ke cikin farin ciki, to har gara Ya Abdul ma, dan shi har wajen ɗaurin auren ya halarta. Ita kam Ni'ima banda kuka babu abin da take yi, babu kamar lokacin da aka sanar mata an ɗaura auren. Ayya Ni'ima, komai da kika gani nufi ne na Ubangiji. Addu'a shine kaɗai mafita a gare ki. Allah ya ba da zaman lafiya. A first night a samu mai suna Anti Mama. Anti Mama kam ita har kasa ɓoye baƙin cikinta ta yi, don a ranar fushi take yi da kowa, hatta da 'yan uwanta da suka zo bata wani nuna musu jin daɗi ba. Shi yasa ana tashi daga ɗaurin auren ta danna wa Ya Abdul kira ta waya. Bai ɓata lokaci bai iso bedroom ɗinta, inda ya samu daga ita sai Hajiya Lantana. A ƙasa ya zauna yana kuma gaida su. "Lallai Muhammad, da alama kana farin ciki da wannan auren, don na ga har wani rawan kai kake yi. To bari ka ji na gaya maka, yarinyar nan ko da ta kare kar ka yarda. To bari na gaya maka, yarinyar nan ko da ta tare, kar ka yarda wani abu ya shiga tsakaninku. Ina nufin ta fannin auratayya, don ban shirya haɗa jini da shegiya ba." Dum haka Ya Abdul ya ji maganar Anti Mama, dan bai taɓa tunanin jin haka daga gare ta ba. Ƙasa yayi da kai ya ce, "Amma Anti Mama, daga yau fa yarinyar nan ta dawo ƙarƙashin inuwar kulawata ne, kuma ya zama dole na sauke duk wani haƙƙinta da ke kaina." Dogon salatin da Anti Mama ta ja ya sa shi yin shiru daga maganar. Lallai da kyau Abdul, wato ba za ka bi umarni na ba kenan ko? Shi kenan, in dai wannan yarinyar ce, da kanka za ka zo ka bani labari. Ikon Allah, ashe ma Abdul haka yake. Ina yi masa kallon mutumin kirki, ashe abun ba haka ba ne. Hajiya Lantana ke maganar. "Ke dai bari kawai Hajiya, ai ni kam har na yi shiru da maganar ma, yayi yadda zai yi, tunda dai Zainab kullum ita ke samun nasara a kaina." Shi dai Ya Abdul tashi yayi cikin zuciyarsa yana tsananin mamakin halin Anti Mama da na ƙawarta Hajiya Lantana. Yana fita Anti Mama ta ja dogon tsaki ta ce, "Zan yi maganin ku daga kai har ita." Haka dai aka yi ta gudanar da bikin.
Haka dai aka yi ta gudanar da hidimar bikin har zuwa dare. Ɓangaren Mami ma cike yake da jama'a, abokan arziki da duk sun zo taya ta murna. Mami zaune ta saka Ni'ima a gaba cikin takaicin kukan da take yi ta ce, "Ummin Mami, wai har yanzu kukan yaƙi tsayawa ne?" Ni'ima shiru ta yi amma ba tare da hawayen sun tsaya ba. Mami ta ci gaba da faɗin, "Wannan kukan fa ba shi ne mafita ba, don haka ya zama dole ki daina shi. Ki rungumi ƙaddararki kuma ki rungumi aurenki don shi ne hanyar shiga aljannarki." Da ƙyar Ni'ima ta iya buɗe baki ta ce, "Ni fa Mami ba kuka nake yi saboda auren ba. Ina kuka ne tare da tunanin makomar auren nawa, musamman da yadda Anty Mama ke nuna ƙiyayyarta. Shin Mami, ya zan yi na yi farin ciki da hakan?" Ni'ima ta ƙarasa maganar cikin kuka. Girgiza kai Mami ta yi ta ce, "Ki yi addu'a, insha Allah komai zai zo mai sauƙi." Nan Mami ta saka Ni'ima gaba tare da yi mata nasiha mai tsuma zuciya da kuma yadda za ta kula da mijinta. Sosai Ni'ima ta ɗauki duk wani nasihar da Mami ta yi mata. Bayan Magrib Daddy ya tara iyalansa. Bayan an buɗe taro da addu'a, sai Daddy ya fara musu nasiha sosai. Daga nan ya koma kan Ni'ima da Abdul Nasir don taron saboda su aka haɗa mawa. Nasiha dai ya yi musu mai tsuma zuciya. "Kai Abdul, ga Ni'ima nan amana ce a gare ka, don haka sai ka kula ka riƙe amana, kar ka yadda ka tauye mata haƙƙinta daidai da ƙwaron zarra. Matuƙar haka ya faru, ba zan yafe maka ba. Ke kuma Ni'ima, ina horon ki da ki yi ma mijinki biyayya don aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa." Banda hawaye babu abin da Ni'ima ke yi don fa nasihar ta shige ta. Daddy ya ci gaba, "Sai maganar tarewa, wanda ba yanzu za ta tare ba sai zuwa nan da sati 3, lokacin an kammala sauran gyare-gyaren da suka rage na gidan Abdul. Allah ya kai mu lokacin." Duk suka haɗa baki wajen faɗar hakan. Daga haka Daddy ya sallami kowa suka tafi. Da yake mutane da yawa sun san ba yau Ni'ima za ta tare ba, sai duk suka tafi. Sai 'yan na jiki-jiki irin su manyan yayyen Abdul da 'yan uwan Daddy. Sai gidan ya kasance shiru, babu wani yanayi, babu wani hayaniya. Da misalin ƙarfe 8 na dare Ni'ima ta fito daga wanka. Kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin kwanciyar hankali don ta rame fuskar nan ta yi fayau. Zama ta yi gaban dressing mirror ta soma shafa wa jikinta cream, don haka ya kasance al'adarta bata kwanciya sai ta yi wanka ta shafa jikinta da mai tare da turaruka masu ƙamshi. Tsaf ta gama shiryawa, ta ɗauko rigar baccinta mai kyau kalar pink ta sanya jikinta. Sosai rigar ta yi mata kyau, iyakacin rigar gwiwa bata kai ƙasa ba. Ta ɗaura gashin kanta da ribbon kalar rigar, sosai ta yi kyau. Kai tsaye ta nufi gadonta tare da hayewa, bakinta ɗauke da addu'ar kwanciya, don ta gaji ga wani mugun sarawa da kanta yake yi. Haka aka yi bikin aka watse. Ni'ima ta ci gaba da zama a ɓangaren Mami. Har yau da aka yi kwana 7 da aure bata taɓa sanya ya Abdul a idonta ba. Abu ɗaya ta fahimta shine a kwanaki 7 ɗin nan kusan kullum sai ya aiko mata da abubuwan buƙata wanda su Nazir yake bawa su kawo. Ita kam ko an kawo bata ma yin amfani da su, nan take tashi ta bar su domin bata da buƙatan su. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan ta yi wanka ta yi shafa kamar yadda ta saba, ta shirya cikin rigar barci, sai ta yi kwanciyarta tare da lumshe ido tana fatan barci ya kwashe ta. Wayar ta ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, kamar ba za ta duba ba dan a tunaninta text ɗin MTN ne, sai kuma ta buɗe. Mummunar faɗuwar gabanta yayi ganin saƙon da ya Abdul ya turo. Ga abin da ya ce: "Idan kin buɗe saƙo na, gani, ki zo ɓangare na ki same ni yanzu. Abdul Nasir ne." Siririn tsaki ta ja ta koma ta kwanta, sai kuma kamar an tsikare ta ta tashi. Cikin takaici ta ɗauko hijab ɗinta tare da ɗaura zani akan rigar baccin, ta ɗauki wayarta sannan ta yi waje. A ɗaki ta iske Mami, ta ce, "Mami, yanzu ya Abdul ya kira waya na ya ce yana jira na." "Hmm," Mami ta ce cikin zuciyarta, amma a fili sai ta ce, "A dawo lafiya, ai ba zan hana ki zuwa wajen mijinki ba." Sunkuyar da kai Ni'ima ta yi don ta ji kunyar maganar Mami. Jikinta sam babu kuzari ta fito daga falon. Harabar gidan na da yalwataccen hasken wutan NEPA. Tsayawa ta yi a ƙofar falon, cikin sanyin murya ta yi sallama. Da yake ƙofar a buɗe take, kamar ba zai amsa ba sai kuma ya amsa har ta.
Har da cewa, "Shigo mana, tsayuwar me kike yi a nan?" Shiga Ni'ima ta yi cikin nutsuwa a ƙasan kafet ɗin take shimfiɗa a falon, ta zauna kanta a ƙasa. Harara ya watsa mata ya ce, "Ke to kuma menene haka kika wani zuba uban hijab kamar na ce miki sallah zaki a nan? Oya, maza cire shi." Da sauri ta ɗago kai, sai ta ga kamar ba shi ne ya maganar ba, don ci gaba da latsa laptop ɗin sa yake. Dogon tunani ta faɗa, can kuma ta tsinkayi muryarsa yana ratsa cikin kunnuwanta. "Da ke fa nake magana kika tsare ni da ido kamar na agolan Nufawa." "Ya Abdul, bacci nake ji. Ka ce kana kira na kuma na ga ba wani abin zan yi maka ba." Ni'ima ta yi maganar cikin nutsuwa. Wani harara ya banka mata tare da ajiye laptop ɗinsa. Ƙofar falon ya nufa tare da rufe ƙofar. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya sunkuce ta kamar wata baby sai bedroom ɗinsa. Hankalin Ni'ima ya mugun tashi, sai fisge-fisge take son ya aje ta, amma Abdul ya ƙi, sai da ya dangana ta da faffaɗan gadonsa sannan ya aje ta. Hijab ɗinta ya fisge da zanin da ke ɗaure a saman kayan baccinta. Da sauri Ni'ima ta tashi tana kare ƙirjinta. Dama kuma globe ɗin bed ɗin a kunne yake, ai nan take hankalinsa ya koma kan abin da idonsa suka gani. Matsawa ya kusa da ita, sai ta ga kamar ba shi ba, don gaba ɗaya kamanninsa sun canja. Muryarta tana rawa ta ce, "Don Allah ya Abdul, ka yi haƙuri." Wani harara ya zabga mata ya ce, "Kin manta ɗazun Daddy ya ce dukkan haƙƙinki da ke kaina na sauke maki? To ai shi ne yanzu zan fara, don da alama kina buƙatar hakan, tunda saƙo ɗaya na yi maki amma sai ga ki ko? Sannan kuma har da wani sanya sleeping dress ko?" Ya ci gaba, "Hakan da na yi," ya ci gaba, "hakan da na gani kaɗai ya isa na shaida kina buƙatar na kasance da ke." Yana gama maganar ya yi mata wata muguwar runguma tare da sakin ajiyar zuciya. Kuka kawai Ni'ima take yi, jikinta ko ina rawa yake jin wannan baƙon al'amarin da tunda take bata taɓa tunanin ganinsa ba. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.